Ta da za a samu zaman lafiya. Muka nemi a bamu dama mu tattauna da malumanmu da suke nan ƙasar Nijar, waɗanda ƙungiyoyin malamai daban-daban. Saboda haka mu haɗu da su, mu zauna, mu shawara, ko mu nemi saduwa da sabbin shugabanni na wannan gwamnatin ƙasa ta Nijar. Kuma shugabanmu na Najeriya ya bamu dama mu yi haka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, sun ba da ƙofar cewa mu nemi yadda za a samu yadda za a yi sulhu. To wannan shine makasudin mu taso, kuma muka taso. Alhamdulillah, bai girma shi shugaban ƙasa na nan ya sanya prime minister ya karɓe mu, ya girmama mu tare da sauran maluma da ministoci da kusoshin gwamnatinsa, har airport aka karɓe mu. Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala kan wannan girmamawa da suka yi mana. Sannan bayan an yi mana wannan, mun shigo, mun tattauna tare da shi da sauran jami'ansa, kuma sun ba mu haɗin kai. Mun yi duk abin da ya kamata mu isar da saƙonni na haɗin kai, na zaman lafiya, na nasiha, na jan hankali. Addu'a muke yi Allah ya tsare Najeriya da Nijar kamar yadda aka san wannan tarihi yake, a samu cikakkiyar zaman lafiya, a samu aminci tsakanin al'ummarmu. Wannan shine babban abin da ya kawo mu. Kuma mu ma jami'an da suka zo daga Najeriya maluma ne manya, kungiyoyi daban-daban waɗanda ake girmamawa a Najeriya ake girmama su a nan ƙasar Nijar. Muka haɗu da kuma 'yan uwanmu maluma a nan, duk ana girmama juna. Irin karɓa da shugaban ƙasa ya mana da irin tattaunawa da ya mana, mun ji daɗi. Mun gane cewa in Allah ya yarda an buɗe ƙofar samun hanyar da za a yi sulhu. Saboda haka muna fata wannan ƙofar da Allah ya nuna mana aka samar da shi, su ma shugabanninmu na ECOWAS, in mun koma za mu sadu da shugaban Najeriya mu ce ga irin abin da muka tattauna, muna roƙo su duba su ɗauki matakin da ya kamata. Abin murna da farin ciki shine har waɗanda ba musulmi ba a Najeriya su ma ba su yadda a ɗauki mataki na yin yaƙi tsakanin Najeriya da ainihin wato Nijar ba. To muna fata wannan tattaunawa da muka yi, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Muna fata za a ci gaba da addu'o'i. Mu a Najeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ne, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki zai samar mana da mafita da za kowa zai ji daɗi, kuma a koma kamar yadda ake da, a zauna lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya sanya albarka.
Abin riƙewa da kyau a nan shine dai cewa da waɗannan manya-manyan maluma da kuma shugabanni na ƙungiyoyin addinin Musulunci na ƙasar tarayyar Najeriya sun yi wannan tattaki ne domin kawo tasu gudunmuwa ga al'ummar Nijar, 'yan uwansu a musulunce kuma a makwabtaka, tare da kawo gudunmuwa ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta CNSP domin a samu wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a Nijar da ma faɗin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ga baki ɗaya.
Duk dai da bisa ɗari ga juyin mulkin da sojojin suka yi tare da tabbatar.